Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Ga masu bin diddigin labaran da ke fitowa daga Najeriya dangane da batun rashin tsaro, karuwar da ake samu na hararen da 'yan bindiga da masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa ke kaiwa sun kasance abubuwa masu ɗaura kai matuƙa. Waɗannan hare-haren ƙari ne kan waɗanda suka addabi ƙasar, musamman na ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabas da waɗanda sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a faɗin ƙasar ke kaiwa. Cikin rahotanni mafi jan hankali na baya-bayan nan, a kudancin jihar Kebbi wasu barayin shanu ne suka afkawa yankin Sakaba, wanda bayan da jami'an tsaro suka yi artabu da su, lamarin ya janyo mummunan sakamako inda aka rasa rayukan jami'an 'yan sanda tara da na 'yan sa kai biyu. Ga abin da wani wanda ya shaida abin da ya faru shaida min.
Su ɓarayin sun zo su saci jama'a ne, su shirya wadda su ga musu hari, su ga musu hari, sun zo kashe kusan mutum 11.
Jami'an tsaron 'yan sanda ne ko sojoji?
A ga nan masu bakwai, sai sanda masu bakin wando guda huɗu ne, mutum 11 kenan so kashe.
A sanadiyar wannan harin, babban jami'in 'yan sanda wato DPO wanda ke kula da karamar hukumar Sakaba na cikin jami'an 'yan sanda taran da suka rasa rayukansu. Wannan ne dai karo na uku da ake kai irin wannan harin a wannan yankin na kudancin jihar ta Kebbi da ke kan iyakar jihar da makwabciyarta jihar Neja. A jihar Kaduna kuwa, mazauna unguwar Kofan Gayan Locust da ke birnin Zaria na cikin al'ummomin jihar na baya-bayan nan da masu satar mutane suka kai wa hari. Rahotannin da na tattaro daga mazauna unguwar na cewa masu satar mutanen sun shiga unguwar ne da tsakar dare bayan sun tare dukkan hanyoyin shiga da fita unguwar. Wani mazaunin unguwar ya shaida min yadda lamarin ya faru.
Misalin 11 zuwa 12 saura muka ɗan fara jin wasu noise haka na movement da ɗan harbi kaɗan, sai kuma abin yana ta'azzara. Ana nan har sai ya tabbata cewa tani masu garkuwa da mutane ne suka shigo cikin locus. Daga nan kuma an samu ɗaukin 'yan sanda nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Daga depot ma sojoji sun zo sun kawo ɗauki, wai an ce ma daga Kaduna har an samu ƙarin ƙarfin shigowar.
Sai dai mazauna wannan unguwar ta Kofan Gayan Locust sun fito da dama sun kuma tunkari masu satar mutanen, inda suke nasarar kora su. Sai dai duk da haka akwai wasu matan aure biyu da suka tafi da su. A jihar Katsina ma mun samu wani rahoto na yadda wasu barayin dajin suka kai wani hari kan al'ummar wani ƙaramin gari da ke cikin karamar hukumar Sabuwa. Ga abin da wani mazaunin yankin ya sanar da BBC.
Jiya ne da misalin ƙarfe 12 dare Fulani ɗauke da manyan makamai suka shiga garin Alhaji Sai Buga da ke gafin Zuwa, suka ɗebo jama'a. To bayan sun ɗebo jama'a kuma yan garin ne suka nemi ɗauki. Jama'a suka taho kan hanya suna tattarbawa. Kwanan da suka kwanto cikin rafi suka harbi wajen mutum bakwai suka mutu a ranar kayo aka gana da su da kayan.
To su kuma waɗannan mutanen gari da aka kwasa, ya labarin su?
Eh, duk sun koma gidajen, duk sun koma gidajen su, domin jama'an da suka taso musu ne da yawa. To shine suka ga to gaskiya ga haka ta kansu, to shine suka dangi wannan kan harbin kan ne ba da wabi, shine suka kashe mutane guda bakwai.
Sai dai ba kamar jihar Kaduna ba, mazauna wannan yankin na jihar Katsina sun ce ko sun kira jami'an tsaro ba sa zuwa domin kai musu ɗauki. Sai dai jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar sai dai jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ya yi alkawarin kirana daga baya bayan da na nemi ya bayyana min halin da ake ciki, amma har zuwa lokacin da na haɗa wannan rahoton bai kira ni ba. Na kuma tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar Kebbi, wanda ya tabbatar min da aukuwar harin da aka kai ƙaramar hukumar Sakaba.
Jiya 25 ga watan huɗu shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 2:30 na rana, DPO na Sakaba ya samu labarin cewa akwai 'yan ta'adda sun kai farmaki a garin Makuku da ke ƙarƙashin shi da sauran ƙauyuka da suke makwabta da wannan gari na Makuku. So jin wannan labari sai ya garzaya da yaren shi domin a ga cewa an fatattake su, an kore su, an hana su su kwashi shanun mutane.
Sai dai har zuwa lokacin da na haɗa wannan rahoton, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna bai amsa kiraye-kirayen da na yi masa ba. Waɗannan hare-haren duka sun auku ne a yankin arewa maso yammacin Najeriya, waɗanda suka ƙara yawan tashe-tashen hankulan da ƙasar ke fuskanta, misali daga rikicin Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabashin ƙasar, da na ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra a kudu maso gabashi, da kuma da ƙungiyoyin da ke ƙoƙarin kafa ƙasar Oduduwa a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yayin da aka saba jin gwamnatocin wasu jihohi suna ƙoƙarin kulle yarjejeniya da 'yan bindiga, wannan karan jama'ar garuruwa ne da kansu ke bin irin wannan mataki a yankin ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Naija, kamar da yadda ɗaya daga cikin mutanen yankin ya tabbatar mana.
Sunana Sani Abubakar Yusuf Koki, ni ne co-convener na Concerned Shiroro Youth. Lalle wayansu ƙauyuka da unguwanni sun fara sulhu da 'yan ta'adda. Kaga kamar a gunduman Gurmana akwai unguwanni kamar Koki, kamar Sarkin Zama, kamar Siyiko, kamar Shakana, kamar Karibo da sauransu dai a gunduman Koki kenan.
To me wannan sulhu ya kunsa?
Sulhu ne na aka yi yarjejeniya akan su za su daina kawo mana hare-hare a yayin da aka biya su wayansu kuɗi da aka yarje a kai.
Har nawa?
Eh to, ya danganci unguwanni zuwa unguwanni ne, kowanne suna sulhu daban-daban ne. To za ga kamar unguwanni sun haɗa kansu kamar ko 5 zuwa 10 haka, sai su yi sulhu da barayin su amince ga abin da za a biya su. Bayan kuɗi akwai batun su ce a sai musu mashina na Honda da kuma ko wayansu abun masarufi haka.
To suwa da suwa suka zauna aka yi wannan sulhu?
Shugabannin al'ummomin ne suka zauna da 'yan ta'addan.
To me ya kai ga aka kulla wannan yarjejeniya tsakanin su jama'ar garuruwan nan da ka bayyana da kuma 'yan bindiga?
Ka gan ba mu da wani mafita kuma, saboda gwamnatin da ita ne ya kamata ta tabbatar da tsaro ba wani katabu daga ɓangaren ta.
Shi ma wani mutumin ɗaya daga cikin garuruwan da suka kulla yarjejeniyar da 'yan bindigan ya ce ba wai ba inke game da wannan batu.
Ba an ce ba ne, an yi yarjejeniya a garin Koki ne. Shugabannin unguwa ne suka zauna aka yi yarjejeniya da su, 'yan bindigan.
Wace yarjejeniya aka cimmawa?
To yanzu an cimma yarjejeniyan, sun faɗi abin da za a ba su da abubuwan da za a yi masu, sannan za a yi noma, babu ruwansu, ba za su ƙara taimakowa komai ba, in ji su.
To kuma ku kun yi amanna wannan yarjejeniya za ta yi aiki?
To gaskiya ba mu san ko za ta yi aiki ba, amma dole yarjejeniya mun shige ta don babu yadda za mu yi, don abin da ya rage kenan, ba mu da wani mafita illa abin da muka ga mafitan mu kenan.
To kun fara ganin amfanin yarjejeniyar?
Eh, to yanzu ka mun fara ganin amfanin yarjejeniya da abin da ya sa ni ci haka, don gaba ɗaya lokacin nan ba ma shiga, don mun bar can wuraren garinmu mun koma ƙetaren ruwa inda barayin ba su iya hayowa. To amma da aka yi duk gaba ɗaya mun zama lokacin ba ma iya zuwa mu ɗauko abinci, amma yanzu kaga da aka yi wannan yarjejeniya cikin 'yan kwanakin nan mutane suna shiga suna fitowa bayan an kai kuɗin da mashin.
To kuma hakan zai ba ku ƙwarin gwiwar ku je ku yi noma a wannan daminar?
To ai sai an jaraba zuwa.
To amma wani zai ga kamar kun yi gajen haƙuri tun da gwamnati na ƙoƙarin shawo kan wannan matsala ta tsaro.
Kai, wannan magana ce irin ta mutane, amma magana wai ana ƙoƙarin sha matsala, yanzu fa kusan shekara nawa kenan muna cikin irin halin nan. An rubuta, mun faɗa da bakinmu, mun kai kuka mu a duk inda muke ganin kuka zai je, amma ba mu ji komai ba.
Sai dai yayin da muka tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai da tsare-tsare na jihar Niger, Muhammad Sani Idris, akan ko gwamnatinsu na sane da wannan batu, sai ya ce.
Gaskiya a gwamnatance ba mu da wani labari mai kamar haka. Ko da yake hakan fitowar irin wannan labari bai ba mu mamaki ba, domin kasancewa labarurruka na ƙarairayi da shaci faɗi da suke ta fitowa.
To amma mun zanta da wasu jama'ar wasu garuruwan waɗanda suka tabbatar da aukuwar hakan.
To mu a gwamnatance gaskiya ba mu da labari mai kama da haka.
To akwai wani mataki da ake bi don ganin cewar an shawo kan wannan matsala?
Gwamnatin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ana ɗaukar matakai daban-daban domin a tabbatar da an shawo kan al'amarin nan.